Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato wannan maganar na game da Nijar nan da ake ta cece kuce, abin ya fara yin yawa saboda Allah da Annabi. Menene wai a ce wai a ƙasa ɗaya? Kusan da yanda muke gani ƙasa ɗaya ce da Najeriya da Nijar. Zuwan Turawa mulkin mallaka ne aka samu aka raba. Amma ina so in ba ku shawara ne 'yan Nijar. Wannan maganar da baiwa Allah nan ta yi ba wai tana nufin cewa wai 'yan Nijar ba komai ba ne sai raƙuma, ko kuma a'a tana condemning ɗin Nijar. So, na san kamar yanzu misali bari in yi magana da Hausa waɗanda na san za su fahimce ni, kar in sa English a ciki. Kamar ba wai ta raina Nijar ba ne. No. Ita tana nufin cewa gara Nijar akan ta je Dubai. Wannan ba komai ba ne nake gani. Amma akwai wani abu ne da nake so ku fahimta cewa kamar 'yan Nijar su fa suna ganin a koda yaushe kamar 'yan Najeriya sun raina su ne, ko kuma suna kallon su kamar ba su san me suke ba. Saboda ni ɗin nan da kuke gani na zauna a Nijar, na ga irin yanayin rayuwar mutane yadda take. Amma abin da nake so ku fahimta shine wannan abu bai kai na cece ku ce har ku ce wai menene ku ɗau ƙahon tsanan zuƙa ku ɗora a kan 'yan filim ɗin Hausa ba. Wannan bai kamata ba, magana ta tsakani da Allah. Mu 'yan Najeriya ne, kuma a Najeriya aka haife mu, kuma muna tare da 'yan Nijar har gobe a Najeriya, kuma ba mu taɓa musu gori su 'yan Nijar ba ne ko wani abu. Muna ganin cewa mu duka ɗaya ne, al'umma ɗaya ce kawai. To amma mutumin da zaka ga ya shiga Nijar wanda ɗan Najeriya ne, a ce misali ya je zama ne ko kuma zai wuce ne da sauransu, akwai abubuwa na bambanci da yawa, which is ba za ka tsaya ina wani zayyana su ba. Ni ɗin nan wallahi wallahi na zauna da 'yan Nijar, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, da yawa. Amma kuma ni na ga abin da na gani. To so saboda haka duka wani tone-tone menene a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Mu ɗin nan mu 'yan Najeriya ne, amma na rantse da girman Allah duk duniya hassada ake da Najeriya. Wallahi wallahi duk duniya hassada ake wa Najeriya. Ba komi ba ne saboda ana ganin cewa Allah ya albarkaci Najeriya da ababa da yawa. Kuma dama haka ne, amma da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri 'yan Nijar, ku daina wannan cece kucen akan maganar Rashida Adam. Akan abin da maganar da Rashida ta faɗa, wannan ina ganin ba wai wani magana ba ne na suka ko wani abu. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku sa wa ran zuciyarku ruwan sanyi da Allah da Annabi. Komai ya wuce. Ka gani? Bai kamata ba. Ni in zan gaya muku irin abubuwan da na gani a Nijar za ku yi mamaki. Amma bai kamata ana tone-tone a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza ba. Bai da amfani ne. Kuma ni ban taɓa ganin ɗan Najeriya da yake wulaƙanta 'yan Nijar ba, wallahi wallahi. Jiya jiyan nan mun yi magana da wani ɗan Nijar aboki na anan, ya ce shi ya zauna da 'yan Najeriya, bai taɓa ganin ɗan Najeriya da yake wulaƙanta ɗan Nijar ba, sai dai ɗan Nijar ya wulaƙanta ɗan Najeriya. Ni kuma na gani, amma ku yi haƙuri. Ni ba wai tashin hankali ko neman faɗa nake so ba, magana ce ta gaskiya, in ta zo dole ne a faɗe ta. Saboda haka da Allah da Annabi ya kamata duka ku daina wannan cece kucen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.